Da ciwo a rayuwata, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Ya biya komai sannan ya samu nas ɗin ta fito mishi da yaran har mota ta taimaka mishi. Ya kwantar da ni, sannan ya ɗaura min yaro mai lafiyar gefena. Gawarwakin ya saka su a gaban mota ya shiga. Wuta ya ba wa motar. Muka fita a cikin asibitin da masifar gudu. Don ya san za su biyo bayan shi tunda takardun da ya ba su ba na asali ba ne. Haka duk labarin da ya ba su ƙarya ne. Yana barin asibitin suna zuwa. Gudu yake tsakanin shi da Allah har ya fara hango su. Don suna duba inda muke aka ce ya fita da ni shine suka biyo mu. Sosai suke tsere da motar shi. Yankar wani daji ya mai mugun duhuwa ya ci gaba da gudu. Jikin Alhaji Bilya na rawa ya ɗauki kiran Shado ya ce, "Eh yallaɓai, ka yi haƙuri, an samu akasi, ba takardun ba ne, ashe na bogi ne." Haƙuri ya ci gaba da bayarwa har aka kashe wayar. Abin mamaki shi ne, sun yanki dajin amma ba su hango shi ba. Asali ma kamar ɓace musu ya yi. Duk yanda suka so neman shi ba su gan shi ba. Ga dare ya yi, ga kuma sawun motar shi amma babu alamar shi. Fita suka shiga neman mu. Wayar su suka kunna da niyyar shiga dajin. Amma abin mamaki yanda wasu ƙwari suka shiga bin su suna cizon su. Don dole suka koma. Ihu suke saboda zafin cizon ƙwarin kamar harbin kunama. Kana sosawa wajen zai ɗaye kamar an zuba maka wuta. Dole suka fito da gudu suna ihu. Alhaji Bilya kam a nan ya bar babbar rigar shi da takalmin shi. Asalin wannan dajin mugun daji ne mai fama da miyagun aljanu da namu masu hatsari, don a kusurwar Gombe yake. Kasantuwar gudun da ya yi wanda ya sa shi barin garin Yola baki ɗaya. Garin bin yanke ya faɗa wannan dajin, wanda babu mai fidda shi sai ƙudurar Ubangiji. Kuma mugayen aljanu suka hana su Alhaji Bilya shiga. Tafiya muke hanyar na daɗa rufewa har ya daki wani icce. Take motar ta yi wani irin ƙara. Gefe guda aljanun na bin bayanmu. Birnin Kisra. Cikin fararen kaya Ummul Khairu ta bayyana hannunta riƙe da farin carbi. Ta kalli Imran da yake lazumi ta ce, "Sadauki, tashi maza, aminin ka yana buƙatar taimako maza. Don yana cikin muguwar dajin nan da iyakar Gombe da Yola, maza ka isa cikin izinin Ubangiji ka taimaka mishi don a ruɗe yake." Da wani irin azama ya miƙe tare da kiran dakarun shi da cewa, "Hurus!" Kafin ya rufe baki ya bayyana. Hawa bayan shi ya suka lula gajimare. Shafa wuyar Daumaƙar yayi ya ce, "Ka yi gudun da baka taɓa yi ba a cikin mintuna 10." Fita Sadiq yayi yana mai jin tsigar jikin shi na miƙewa. Sunayen Allah ya fara ambata ya je ya buɗe motar yana dubawa. Ya kai mintuna 10 zuwa sama. A lokacin har sun zagaye shi cikin mugun siffa. Za su daka wawa a kan shi aka ce musu kai! Cikin wani irin tsawa. A firgice ya juya. Imran ya watsa mashi ruwa take ya zube a wurin. Don ya san matuƙar ya gan shi to zai ga sauran. Tunkaro su ya fara suna ja da baya. Har ya ɗaga Imran zuwa cikin motar shi sannan ya shafa Hurus ya ce, "Jarumi na, je ka abinka, Allah ya albarkaci Barde Hurus." Haniniya ya yi sannan ya tashi sama. Kallon aljanun ya cikin maɗaukakiyar murya ya ce, "Kimanin shekara 200 kuka hana mutane shigowa wannan yanki. Ni kuma yau zan karya wannan abun don zan fita da shi. Duk wanda yake son uwarshi ta haifi wani ko matarshi ta yi takaba ko yaran shi su zama marayu, bismillah." Ai a guje suka juya cikin tsawa ya ce, "Ku buɗe min hanya kafin na shafa tarihin ku." A guje suka buɗe mishi hanya har bakin hanya ya ce, "Ko da gigin wasa wani ya bi bayan Allah nan sunan shi gawa." Hurawa Sadiq iska ya take ya farka ya ce, "Maza Jimeta. Aboki, ka ja motar, ba ni da ƙarfi." Fita ya mai da Sadiq baya inda ya ɗaga kaina. Sadiq ya zauna sannan ya ɗaura kaina a cinyar Sadiq. Ya miƙa mishi bebi ya kalle mu cikin tausayi ya ce, "Ka yi haƙuri rashin da kai amma na dawo insha Allah, yanzu za mu fara da ikon Allah." Rufe ƙofar ya yi sannan ya koma mazaunin direba. Yana kallon jariran da suka rasu. Girgiza kai ya ran shi na ƙuna. Alwashi ya ci a ran shi dole a kawo ƙarshen wannan wasan. Birnin Toronto na Canada. An samu ɓullowar annobar muran tsuntsaye. Shi ya sa aka fara ƙoƙarin zuba wa tsuntsayen magani. A guje ta isa gidan tana kiran shi da ƙaramin murya. Da ƙyar ya ɗago kai cikin dariya ya miƙe ya ɗaga ta sama ya ce, "Baby Diana, barka da zuwa." Ƙarewa fuskar shi kallo ta yi kafin ta ce, "Idan aka cire gilas ɗinka da aka saka maka gashin fuskarka babu abin da zai bambanta ku. Sai dai shi cikin idanuwan shi ashe colour ne, kuma yana tara gashi. Ya ma sunan shi something Lamiɗo."
Faɗuwar tangaran a hannun. Cikin wani irin gudu ya fitar da mu a wannan dajin, bai wata-wata ba sai Jimeta, har gidan Inna Wuro, wacce take zaune a kan abin sallah zuciyarta ba daɗi. A hankali ta ji iska na busa labulayenta. Miƙewa ta yi za ta yi sallama ya ce mata, "Assalamu alaikum Malama Aishatu. Ga jikarki da matarshi a cikin mugun yanayi na kawo miki su ne, don nan da kwana 3 za ku bar ƙasar baki ɗaya." Jikinta na rawa ta buɗe mishi labulen. Ya shigo da ni ya kwantar a kan gadonta sannan ya fita ya shigo da Sadiq ya kwantar da shi a kan kujeran. Jariran ya kwaso ya miƙa mata mai ran, sannan ya zuba mata gawarwakin a ƙasa ya ce, "Malama Aishatu, kin ga kyautar Allah ko? Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har huɗu. Allah sarki, azzaluman can sun kashe su baki ɗaya. Ya kamata a suturta su, bari na taimaka miki da likkafani." Fita ita kuma Inna Wuro ta shiga juya ruwan zafi ta sirka, ta yi wa yaran wanka. A ta kan macen kenan ya yi sallama, ba shi izinin shigowa ta yi. Yana shigowa ya fara suturta mazan tsaf, sannan ya jira ta miƙa mishi macen. Kallon yarinyar yayi ya ce, "Wannan kamar ta sak da aminina. Sauran ma haka amma ba su kai ta ba." Goge ƙwallarta ta yi ta ce, "Mazan da Almustapha suke kama. Ita wannan Hadiza ce, don Buba ya fi kama da Hadiza a kan Almu." Yana gama kintsa yaran ya ce, "Wannan na ga da ciwo a hannun shi, ga wannan zuwa gobe kar ku masa wanka a shafa, sai bayan awa ɗaya a yi masa wanka. Takwaran Almustapha kenan, don na san burin aminina kenan. Sannan uwar ba za ta farka nan kusa ba, ki ba ni hotonki zuwa jibi za su bar ƙasar saboda akwai abin da zan yi." Miƙewa ta yi ta ɗauko ƙananan hotunanta ta miƙa mishi. Ya karɓa sannan ya yi mata sai da safe. Yana fita bai zame ko'ina ba sai tsibirin Pakistan, inda ya je ya saka su Rusaila da babansu. Kunce musu sassarin sallama ya yi musu sannan ya ce, "Idan da gaske kuna ƙaunar Amratu to ku fita a rayuwarta. Sannan idan son gaskiya kuke mata ku taya su ƙwatar haƙƙinsu." Shiru suka yi sannan suka gyaɗa kai da cewa, "Mun amince za mu yi haka, za mu taya ka amma da sharaɗi za ka auri 'yata." Harara Imran ya jefa ma Uwais sannan ya ce, "Ku je zan neme ku zuwa kwana 2. Batun 'yarka kuwa ajiye shi a gefe don matata yagalgala ta za ta yi don masifar kishi ne da ita." "Wannan tunaninka ne, amma ina mace babu macen da za ta razana ni. Kawai ka ce min ba za ka aure ni ba shi ne maganar. Kuma ko da rikici sai na aure ka." Tana kai Aya ta fita hankalinta kwance. Bin bayanta ya yi yana murmushi. Yana son macen da ba ta ɓoye abin da ke ranta kamar Zalja. Amma ina zai iya da wannan? Don har ya fara hango gidan shi ya koma sansanin yaƙin kishi. A razane suka juya. Dire Diana Adnan ya yi ya isa ga maman shi cikin rawar murya ya ce, "Mima kina lafiya kuwa?" Ɗago kanta ta yi cikin natsuwa ta ce, "I'm okay." Daga haka ta wuce ɗakinta. Dafa kanta ta yi tana tuna ina ta san sunan Lamiɗo. Ganin za ta ba wa kanta wahala ya sa ta yi kwanciyarta tana tuno abin da suka bari. Ƙwalla ce ta sauko mata masu zafi. Ina za ta saka rayuwarta na duniya? Ciro tab ɗin Diana ta yi ta shiga swiping wayarta. Sai ga Sadiq. Abin mamaki shi ma, kallon kanshi yake yi yana nazarin abin. Sun jima kafin ya ce mata, "Kama ce kawai amma babu wani abin da ya haɗa mu." Don ya manta da batun ya ɗago mata wayar shi ya ce, "Kin ga kwanan nan na sake samun hoton Pretty after many years, ina nan da dakon son ta Diana. Ki taya ni sa baki Daddy su bar ni na tafi Naija neman ta. Allah zan aure ta." Cikin jin haushi wato bai damu da ita ba sai Pretyn shi matar da ta san maybe yanzu ta yi aure. Buɗe mata wayar ya sai ga hoton Amra, wanda ta yi tana sanye da kayan sanyi da ƙanƙara na saukowa. Miƙa mishi wayar ta yi, ta miƙe tare da taɓe baki ta ce, "Eddie zan tafi, ka yi fatan samun wacce take son ka, ba wacce kake so ba, don za ka fi more rayuwarka." Za ta fita suka ci karo da Adil da Ammi. Runguma juna suka yi duk su ukun suna dariya. Lakuce hancinta ya yi ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "Yaushe za ki daina irin wannan shigar daga ke sai banshot, dubi rigarki. A haka za ki sace zuciyar bro ɗina?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Har yanzu zuciyar shi Amra take so. Ba zan samu gurbi a gurin Usman Muhammad ba, sai tsananin rabo." Tausayinta duk ya rufe ta. Diana sunanta Sa'adiya Hafiz, amma saboda boko da kuma gata kasancewar uwarta 'yar nan Canada ce ya sa take rayuwarta kamar Baturiya. Mahaifinta shi ma dai halin rayuwa ya kawo shi Canada.
Tun da ya zo bai koma gida Najeriya ba, don ɗan Jigawa ne. Diya ake kiranta, amma haɗuwarta da Adnan ya ƙara mata Na a sunan, a madadin Diya sai ya ƙara da Na, har sunan ya bi ta. Tana haukar son Adnan, don haka siddin za ta ɗauke shi zuwa shaƙatawa. Duk da wannan rayuwar yarinyar tana da matuƙar kamun kai, ban da 'yan gidan su Adnan ba ta taɓa yarda wani ya riƙe hannunta ba, sai dadinta da mominta. Raɓa su ta yi ta fita tana share ƙwalla. A cikin garin Kano da tsuntsaye aka bi ana fesa musu magani. Garin haka suka samu wani tsohon kurciya mai ɗauke da laya a wuyan shi. Ba su yi wata-wata ba suka fesa mashi ya faɗo ƙasa. Aka share shi a abin shara, can wajen gari suka kai tsuntsaye aka cinna musu wuta. Ai kuwa take wani baƙin hayaƙi ya yi sama sannan ya bi iska. ARCT Muhammad na zaune ana tattaunawa da shi a kan neman wani matsayi, don ya ɗaura hoton zanen wani estate. Suna cikin tsara yadda za su ɗauke shi aiki ya fasa ƙara ya zube a gurin. Da sauri aka kira motar asibiti aka fitar da shi, duk hankalinsu a tashe. Washegari da safe bayan Sadiq ya farka ganin shi ya yi a ɗakin Inna Wuro, tana yi mishi sannu. Da ƙyar ya tashi ya koma fat ɗin shi na gidan, inda ya wanka ya kintsa kanshi sannan ya sauke sallar da ke kan shi. Kwanciya ya yi idanuwan shi a rufe. Shigowar Imran da kayan aikin Sadiq ya ɗaga shi. Miƙa mishi takardu ya yi ya ce, "Yau za ku wuce Dubai, daga can za ku zarta Germany, inda za a yi mata aikinta, har da Inna Wuro. Sannan ina maka ta'aziyyar rashin da aka yi. Zan fara wasu aikin kafin zuwanka da yardar Allah. Sannan to ni dai ban sani ba amma ina ji wani abu game da kai zai faru. Amma ina addu'a Allah ya sauya maka da abin da ya fi alkhairi." Suna tattaunawa Anty ta kawo mishi abincin karyawa har da kunun tsamiya. Zama ya yi suka sha da Imran. A ɗakin Inna Wuro kuwa shafa wa Baby magani ta yi. Ai kuwa ya callara ƙara, wanda ya yi sanadiyyar buɗe idanuwana. A hankali na fara ganin hazo-hazo. Ga kukan jinjirin da ke dukar kunnuwana da gangar jikina. Miƙewa na yi sai na ji kamar ba jikina ba. Komawa na yi na kwanta ina tuno abin da ya faru. Ƙwalla na bin fuskana. Rarrashin yaron take ita ma tana zub da ƙwalla har ya yi shiru. Da sallama ya shigo ya zauna cikin natsuwa ya ce, "Inna Wuro, me ya samu babana?" Idanuwan shi na kaina, ganin ƙwalla na bin fuskana ya sa shi zuwa inda nake. Taɓa ni yayi ya ce, "Inna Wuro ta farka fa, me za mu yi mata?" Ajiye yaron ta yi a ƙaramin gadonta sannan ta zo ta ɗaga ni. Tana duba jikina. Ganin duk na jiƙa gadon da jini ya sa Sadiq ya fita ya ce mata, "Kar ki taɓa ta, bari na nemo abin da za mu gyara mata jikinta." Da yake da Imran suka fita tare suka yi siyayya sannan ya zo ya gyara min jikin. Ya ba wa Inna Wuro wata jaka ya ce, "Ki zuba kayanki da na yaron, ita zan saya mata a can." Karɓa dai ta haɗa kayanta. Komawa ɗakin shi ya janyo kwamfutar shi ya shiga neman asibitin ƙashi na Jamanin. Cikin awa 2 suka tsayar da magana har ya tura musu da kuɗinsu. Sannan ya ce su tsammace mu nan da kwana 2. A ranar muka bar Jimeta muka nufi Yola. A can muka bi jirgin Lagos. Ranar Asabar muka isa garin Germany, inda muka samu motar asibiti na jiran mu. Kai tsaye suka wuce da ni, shi kuma da Inna Wuro suka kama masauki bakin wani gida ne dai. Da ya ji kuɗin za su caje shi da yawa sai ya cika kuɗin ya sayi gidan. Tunda dai a haka akwai aikin da suke neman shi ya yi musu. Kenan faɗuwa ya yi daidai da zama. Allah sarki, hannun yaron ya koma daidai. Idan yana son nono haka Sadiq zai ɗaga ni ya kwantar da ni a jikin shi sannan ya tallabe mu baki ɗaya, yaron ya sha nono. A duk lokacin da na ga haka kukan zuci nake, don ba na iya magana. Tun da abin ya faru muryata ta tafi baki ɗaya, sai idanu kawai. Idan Inna Wuro ta yi wa yaron wanka ta sa mishi kaya ba su min ba tura mishi baki nake yi, har sai ya zaɓar mishi kalar da nake so, ya sa mishi. Kusan ɗawainiyar yaron a hannun shi yake, don yakan bar Inna Wuro ta huta ya saɓo yaron a kafaɗa su zo asibitin, inda zai zauna ya sa mu a gaba yana mana hira. Idan na ce ga irin son da Sadiq yake yi wa Abulkairi, dan zama ya yi ranar da muke da kwana 10 ya yi masa huɗuba ya ce, "Duk da ban tambaye ki ko kina da ra'ayi a kan sunan yaron ba amma ki yi haƙuri. Sunan Papa na na saka. Nan da wasu watannin idan lafiya ta samu zan sake ƙoƙarin zuba miki huɗu." Kashe min ido ɗaya ya yi. Murmushi na ina mai rufe idona. Sannan ya ci gaba da cewa, "Amma ina ganin me zai hana mu kira shi da Abulkairi? Ya kika gani?" Nan ma lumshe mashi idanuwa na yi tare da sake mashi murmushi alamun na amince.
Nan ya shiga mana hira ni da ɗanshi har muka yi barci. Tun da muka zo jinyar ɗinki ake min, har sai da muka kwashi wata 3. Don gulma ya koya wa yaron ƙiriniya. Ina karɓar shi zai fara neman uban don ma ya ɗauki Nani ita ke kulawa da yaron. A cikin wata 3 na fara amsar maganin da zai taimaka wa muryana. Don sakamakon faɗuwar da na yi wani jijiya ya tara jini a wuyana. Shi ya sa ba na iya magana. Ina gama shan magani amma babu magana. Haka muka bar wa Ubangiji ikon shi. Ga wasu mahaukatar kwangilar da Sadiq ke samu. Ranar 10 ga watan Satumba aka shiga da ni aikin farko. Lokacin da Dadi ya farka miƙa ya yi tare da salati yana son tuna wasu abubuwa. Amma ina ya kasa. Dole ya dafa kanshi. Lamiɗo Estate. Ana cikin wani yanayi na zaman makoki sakamakon mutuwar Sadiq da matar shi. Kwana 5 kenan suna zaune ana jajanta mutuwar. Sai ga Imran da Rusaila wacce ta sauya kamar ta sak da ni har da Baby. Shi kuma ya koma siffar Sadiq. Fakin yayi ya fita ya kalli mutanen da suka miƙe zaune cike da tsoro. Ganin yana tunkarar su ya sa suka fara rarrafawa za su bar gurin. Ai kuwa yana cewa "Assalamu alaikum. Zo ku ga yacce babbar riga ke tashi sama." Fiya-fiya masu dungure na yi, masu hayewa katanga na yi. Alhaji Bilya cikin tankin masallaci ya faɗa tare da nutsewa cikin ruwa. Ido biyu ya yi da wata kafceciyar maciji tana zaro mishi harshenta. A saba'in ya yo sama yana fitowa waje ya arba da Sadiq ya harɗe hannu. Da mugun gudu ya duro ya fara wani zautaccen gudu. Amma abin dariya a guri guda yake. Juyawa ya ai duk wannan gudu a waje ɗaya yake. Juyawa ya ce, "Hmm, dama duk gudun nan a nan nake." Ɗaga mishi kafaɗa ya yi alamun oho. Ai kuwa Imran kai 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 ko wannan yi dariya ta wallahi na yi. Kuma na tabbata gurin nan sai kun yi dariya. Kai Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da munguwar zuciya. Ai kuwa Imran ya sake shi, wani juyi ya yi ya banka a guje, sai gidan shi, wanda aka rufe ƙofar gidan sakamakon labari da ya zo musu. Juyawa ya zai koma ya hango macijin nan a tsaye. Yana zuwa inda yake tahowa a kan jelar shi ihu ya tsala ya zube sumamme. Juyawa Fauzan ta yi cikin dariya tana cewa ashe ƙaryar iskanci yake tunda ya suma daga ganina. Jan su Imran ya yi zuwa gidanmu inda ya je ya samu Nana da Mustapha maƙale da juna. Fita ya yi ya bar gidan don shi tunda irin haka ya faru da shi bai cika son raɓar gurin ba. Fatihiyya ce ta shiga kansu da siffar maciji. Ai kuwa suna ganin ta duk da haukar Mustapha sai da ya nemi maɓuya. Tsabar girmanta. Har dare babu tsuntsun da ya fito yawo a cikin estate ɗin. Alhaji Bilya kuwa bayan awa guda ya farka. Wani mugun bugu ya yi wa ƙofar gidan wanda ya sa Inna Hari rufe shigewa banɗaki ziyarar bazata. Da ƙyar Badariya ta zo ta buɗe mishi. Tun da ya shiga ya haye sama bai sake saukowa ba. Tsabar tsoro. Ko da wayar shi ta yi ƙara bai san lokacin da ya faɗa cikin wardrobe ɗin shi ba. Jikin shi yana rawa. Ko da dare ya yi da ƙyar ya shiga banɗaki. Ita ma sai da ya gayyato Hajiya Salma da Inna Hari da kuma Badariya. Yana banɗakin ƙofar a buɗe. Ya nutsu yana sauke turosan shi wutar gidan ta ɗauke. Wani tsalle ya tama sai waje. Su Inna Hari sun cure wuri guda. Giftawar abu ya gani da fararen kaya. A tsorace ya juya. Jikin shi na rawa sai ya ji ana dariya da murya daban-daban. Kiran Inna Hari ya yi ta amsa mishi da rawar murya. Ta amsa mishi da rawar murya. Da sauri ya isa gurin, kafin ya isa sai hango Abu ya da fararen kaya. Yana miƙa mishi hannu tare da dariya mai cika kunne. Zubewa ya a wurin ya suma. Ko minti ɗaya bai ƙara ba suka lafta mishi bulala. A cikin wannan daren dokuwa kan Alhaji Bilya ya sha, kuma ba su tambaye shi ba. Ga wasa da ran shi da suka yi ta yi, tare da yi mishi mugun duka. Bayan awa 6, aka fito da ni a kife bayan an min aikin farko. Sadiq rungume da Abul suka biyo bayan mu har da Inna Wuro. Bacci nake ban san waye a kaina ba, sai da ne awa 2 na farka. Kallon Abul ne wanda yake kwance jikin Sadiq, sannan na kalli Inna Wuro. Ita ma bata san na farka ba. Rufe idanuwana ne a hankali barci ya sake yin gaba da ni. Har tsawon kwana 2 sannan na buɗe a hankali. Allah sarki, da shi da ɗan shi suna barci a kan dogon kujera. Ya kifa yaron a ƙirjin shi. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.